Fatima, wai yaushe zaki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake a kai.
Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, na riga na rasa ka.
Wa ya ce miki zan yi aure? Ballantana har in haihu. Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa bani da wata mata a yanki. To kin ga bari ma miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi matsalar mu ta kau.
Da gaske mijina?
Da gaske matata. Har mun yi waya da shi ma ya ce mu je gobe. Duk gwaje-gwajen da zai yi in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo wurin mu.
To Allah ya sa. Kaga na ma manta yanzu ka dawo. Bari tashin ka maka lemu. Za mu ko?
Yes, come in. Eh, yau, har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To alhamdulillah. Bari in duba in gani.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi a kan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar komai. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar. Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba sai don haka ƙa'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa?
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah. Don Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ka zauna Malam Umar, za a gano matsalar.
Ba komai likita. Kar ka damu, na gode.
Umar. Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka zo ka kwanta.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki min magana bana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Wallahi tsautsayi da ƙaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi ba zan samu damar kammala karatuna ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Kin kammala karatunki a lokacin da kike so.
Amma baki isa ki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da yake so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lallai ba ne ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsara wa ɗan adam rayuwarsa, ba ɗan adam ba ne yake tsara wa kansa. Sannan ina so ki sani, wannan abin da kika aikata, wallahi ba zan bar shi haka ba.
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya, kuma kar ki ƙara bina duk inda na je, kar ki daki sa ki bi mu. Hajiya, dama na zo ne akan maganan da muka yi da ke kwanaki.
Wace magana kenan?
Magana akan yarinyar da yake so na aura ɗin nan. To yanzu Hajiya na amince, ko gobe ne a shirye nake a ɗaura min aure da yarinyar nan.
Da gaske kake wannan maganar, Umar?
Da gaske nake, Hajiya.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kai, Allah na gode maka.
Hajiya, dan Allah ki daina sa wani abu a ranki game da Fatima. Fatima ba ta yi min asiri, Hajiya. Kuma ko da Fatima tana yi min asiri, ba zai taɓa kama ni ba saboda kina yi min addu'a kullum. Kuma ni ma ina yin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu rinƙa yi ta a zakar.
A'a, ni dai yanzu ko me za ka faɗa? Alhamdulillah tunda ka biya min buƙatata. A yau ka faranta min rai, Umar. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin. Hajiya, da zafi zafi ake dukan ƙarfe, in ji Bahaushe. Ga wannan. Ki riƙe a hannunki ko da za ku fara maganan da iyayen yarinyar.
Kai, abin nan azimin ne.
Ni zan je Jakara zan samu kawu, zan turo shi in ya so sai ku shirya yadda za a yi a fara magana.
To,
Don ba na so a ɗauki lokaci ba a yi auren nan ba.
to kai Umar, baka ga yarinya ba, baka san gidansu ba. Shine haka hadda kawo innan kuɗi. Eh?
Hajiya, ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki zaɓa min abin da ba zai zama alkhairi gare ni ba. Kuma ba za ki min zaɓen tumin dare ba.
Gaskiya ne. Sai ma ka ga yarinyar. Umar, wanke hannu ka taɓa. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Kai, na ji daɗi. Allah na gode maka.
To shi kenan Hajiya.
To Umar, dan Allah ka bi umarni na ka yafe min abubuwan da suka yi maka.
Ba komai Hajiya, duk mu yafe wa juna.
Saboda ƙauna ce tsakanin uwa da ɗa. Na gode. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ke, yanzu tashi mu je gidansu Alhaji Kamilu. Mu kai kuɗin nan mu ji magana.
Hajiya, kin ga abu kaman a mafarki? Anya ko ba asirin da Fatima ta mai Umar ba ne ya karye?
Zainab kenan. Ai kin ji an ce kwana 1000 na ɓarawo, amma rana ɗaya tak na mai kaya.
Wallahi kam. Mu da Allah ya kai mu mu sha biki.
Mu dai ko me ta yi, alhamdulillah. Sai mu ma Allah godiya. Yanzu ki tashi mu shirya mu tafi gidan Alhaji Kamilu kawai akan maganan nan.
Ina lemu?
Na gode.
Umar, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba na jin daɗin irin zaman da muke yi da kai a cikin gidan nan.
Kar ki damu, komai ya wuce ai. Ga wani saƙo na nan a ajiye, naki ne. Ki ɗauka ki duba ki gani.
Dan Allah dan Annabi kar ka yi min haka, Umar. Dan Allah dan Annabi, na shiga uku.
Ko ɗaya baki shiga ba Fatima. Idan kina buƙata daga yau, za ki ɗora karatunki tun daga kan masters har ki zama professor ba tare da ciki ko laulayi ya ɓata miki karatunki ba.
Dukiya? A wasa ta da ci bango.
Me ya faru kuma?
Sai na ji labarin an ce rana ita yau mai zuwa ɗaurin aurenka. Ko da wasa ban taɓa ji kana da budurwa ba.
To ai yau kaji.
Watan ka dawo hanyar da nake gaya maki. Ka san zama da mace ɗaya tsautsayi ne ba.
Haka ne. Yanzu dai na shigo jerin ku kenan yanzu.
Gaskiya na ma murna.
To na gode.
Allah ba ta zaman lafiya.
Amin summa amin.
Congratulations.
Na gode.
Congratulations.
Abba, bar motar nan ka wanke wancan za a fita da ita.
Okay,
Za a ɗauki kayan wanki. Bilkisu, ba kya son cin abinci. Na lura da ke tun satin da ta wuce har zuwa yau muka cin abinci ba kya dagewa ki ci abinci. Lafiya kuwa?
Lafiya lau. Kawai dai kwanan nan ne sai zuci.
A'a. Bilkisu lafiya? A'a wannan ba lafiya ba. Me ke faruwa ne? Kai? Fatima, wannan yarinya ba ta da lafiya. Bari in sauri in kai ta asibiti yanzu a duba ta.
Amma ka manta yau girki na ne?
Asibiti fa nace zan kai ta, ba shopping ba. Idan kuma baki yarda da ni ba ki biyo mu tafi asibitin gaba ki ɗaya.
Allah ya kiyaye hanya Umar.
Ki haƙuri anti. Ni ma ba a tsari na zan fita ba yanzu.
Kin ga? Bari in ɗauko makullin motar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene dalilin da ya sa na aikata irin wannan abun? Na aikata abin da daga baya na zo ina da na sani. Me yasa na yi wa kaina haka?